Muka nufi Jamhuriyar Nijar, a jihar Tawa rundunar hukumar kwastam ta samu nasarar kame wasu manyan makaman yaƙi da ƙwayoyi a Birnin Konni da ke kan iyakar Nijar da tarayyar Najeriya. Wannan lamari dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin ƙasar ta Nijar ke ƙara zargin ƙasar Faransa da kitsa musu maƙarƙashiya daga wasu ƙasashe makwabta. Wakilinmu da ke jihar Tawa, Isu Mamman, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Birnin Konni dai na daga cikin yankunan ƙasar da ke tare da iyaka da Najeriya, wacce a farko-farkon juyin mulkin da ya faru a Nijar ta bi sahun ƙasashen ECOWAS tare da nacewa akan sai lalle an aukawa ƙasar idan har sojojin na Nijar ba su ba da iko ga hambararren shugaban ba. Wannan ne ma yasa hukumomin ƙasar ta Nijar ƙara tsaurara matakan tsaro akan iyakokin ƙasar domin kawar da duk wata barazana daga ƙetare. To duk da cewar magana harin ta lafa, to amma dai jami'an tsaron na Nijar ba su kwance ɗamara ba, ganin yadda suke zargin ƙasar Faransa da ƙoƙarin ganin bayan su ta kowane hali. To a cikin wannan yanayin ne jami'an tsaron kwastam ko kuma duwan da ke kan iyaka da Najeriya a ɓangaren Birnin Konni suka samu nasarar tafke wasu manyan makamai da aka yi safarar su ya zuwa ƙasar ta Nijar, ciki har da bama-baman da ke iya tarwatsa tankokin yaƙi da sauransu, kamar yadda babban kwamishinan hukumar ta duwan a matakin jihar Tawa, Kanar Muhammadu Bashir, ke cewa manema labarai.
Wanda ba son ƙasa ba su son kansu ma za a ci ba sa biyu hanya wanda ya kamata su zo, sai dai su bi daji suna ɗaukowa muggan ƙwayoyi da kaya wanda ba so. Kamar yadda kuka gani yanzu, kun gani wannan dispositif complet ne. Sabili da haka muna bisa ga abokan aikin mu da rana muna ce musu su buɗe ido sosai saboda a san abin da ke shigowa cikin ƙasa da abin da ke fita. To sabili da haka abokan aiki na gidan duwan na Konni sun yi aiki wanda ya kamata a yaba musu. Ina son in kwatanta ma mutane aiki wannan da suke yi ba su ke yin shi ba, aiki ne wanda ake yi tare da haɗin kan sauran sojoji FDS kenan da suke tare da mu suna aiki.
Daga nashi ɓangaren, gwamnan jihar Tawa, Kanar Manjo Umar Tawaye, da ya kai ziyarar gani da ido a garin, ya jinjina wa jami'an tsaron tare kuma da isar da saƙon shugaban ƙasa gare su. Ya ce, ina mai farin cikin jinjina muku da wannan nasarar da kuka samu a daidai wannan lokacin. Kana hakan zai rage lagon duk wasu masu mummunan manufa. Baya ga hakan, mun shaidawa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya ce yana jinjina muku sosai, kuma da shi da gwamnatinsa suna sanar da duk wasu abubuwan da ke faruwa a wannan yanayin da ƙasar mu ke ciki. To sai dai babu shakka makamantan waɗannan ayyukan ana yin su ne da haɗin bakin wasu 'yan ƙasa, musamman daga nan cikin yankin, domin da ɗan gari ne akan ci gari, in ji mai martaba sarkin Kwanne, Alhaji Muhammad Salifu.
Abubuwan da ke faruwa yau ba sirri ba ne cikin garin ga. Duk abin da an ka da wani gari, in an ka biyo shiga sai a ce ƙaura. Duk wanda an ka kame an ka ce a biya kuɗin kidnapping sai a ce ƙaura. Duk wani abu na mugun abu wanda dai an ka tashi cikin garin ga, ƙaura ne ake magana. Kuma Allahu alam, mutane suna zargi da wasu jama'a waɗanda sun fito daga ƙasashen makwabtanmu, ana zargin su bisa ga wannan lalura.
Babbar ayar tambayar da ke zuwa tana dawowa ga jama'a ita ce manufar waɗannan mayagun makamai da kuma waɗanda suka odar su a ƙasar ta Nijar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Allah sai mun ci uban tafaran shi insha Allah. Alhamdulillah na da kai amida. Alhamdulillah, alhamdulillah, yawa. Sai mun ci uban kiwaran shi, sai mun ci uwar ta uban ta gaba.
Maker Production.
Kaji bayanan Cani, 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 Cani. Kaji bayanan Cani, subhanallah, bayanan Cani, subhanallah, la ilaha illallah, bayanan Cani, bayanan Cani, Cani mai kishin mana Nijar, shugaban mana kirki, mai adalci, mai san ci gaban mu, shine yayin guro domin mu kori horon shi iskar ƙasa mai dogaro a gare mu. Jama'a, dan Allah ne na ce ku tsini horon shi har ma da magoya bayan su. Alhamdulillah, mun samu dan albarka, Abdurrahman Tchiani, ga dan albarka. Tun farkon Nijar ba mu samu kamar ka gwani ba, kai ne ke gwagwar.